Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau ranar Alhamis muna 25 ga watan 12 2025. Wanda tun jiya na yi gabatarwa nake cewa insha Allah za mu tattauna tare da shugaban 'yan faira na cikin garin Bauchi, wanda wannan bawan Allah shine wanda kuke kallo na da shi, shine shugaban 'yan faira na cikin garin Bauchi, wanda ya ce yau dai maulidin Annabi Isa, Isa Almasihu kenan, dan Maryama. To wanda da na ji abin he na ji ya mun wani bambara kwai hakan nan. Na ce to amma dan yi ƙoƙari in tattaki domin in zo in ji shin wani irin maulidi ne dai na Annabi Isa alaihi salatu wassalam a mazauninsa na shugaban 'yan faira. To a taƙaice dai za ku ji dalla dalla bayani daga bakin shi, din nima yanzu ne da ji dalilin. Ban san dalilin ba, amma na ce dan zo in same shi domin mu zanta, mu tattauna da shi, kuma na ce za mu yi live a Facebook. Duk wanda ya ga bayanan da na jiya yau kuma na da halin da zai iya tsayawa ya ji ya kalla. Dan na ce ƙarfe 10:30, amma ban samu ne 10:30 ba, duba da wa'yansu hidindimu, kuma shi ma ban zo na same shi ba. Dan ya dan fita wa'yansu hidindimunsa ne, to sai da na zo na zauna na jira shi tukunne ya dawo daga ɗan hidindimunsa tukunne ya zo ya same ni nake mai bayani gashi gashi ga abin da dami da shi. So alhamdulillah har aka min iso muka na same shi. To malam, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji wane ne sunanka a taƙaice.
Sunana na yanka Muhammad na ta'ala, amma suna wanda yake kowa da kowa amma ya sanni da shi shine sunana Malam Majanunu. Yawwa, wannan shine sunana wanda aka fi sani na da shi.
Malam Majanun. To ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu sun ji wani abin da ba su saba jin sa an yi shi a cikin wannan garin Bauchi ba. A mazauninka na shugaban 'yan faira, kace za ka yi maulidin Annabi Isa. To shin menene yasa kace za ka yi maulidin Annabi Isa?
Yawwa, to kafin in gaya ma dalili, akwai ɗan shimfiɗa da dan yi kaɗan. Ni ba wai shugaban 'yan faira ba ne na Bauchi kaɗai, shugaban 'yan faira ne na Afirka. Duk wani ɗan faira a Afirka, to Allah Ubangiji ya ɗaura ni a kansa ya haƙuri ya sallama, ba wai dun ba wanda suka fi ni shekaru ba, ko yawan ilimi, ko wani abu, a wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha. Yawwa, shi kuma Allah in yayi al'amarinsa, to in bawa na so ya zauna lafiya shine kawai ya sallama. Yawwa, bawa ya sallama, ni shugaban 'yan faira ne na Afirka gabaki ɗaya. Yawwa, muna tare da na Bauchin wanda muka naɗa shi tare da 'yan uwa 'yan faira. Akwai na Bauchin na nan shi ma, ni na tashi daga na Bauchin na samu taraki cikin falalan Allah. Sa'annan ni na wato ainihin shirya wannan shekara 4 ina shirya wannan maulidi ne saboda kawai nuna wa duniya cewa haƙiƙanin gaskiya kowa da kowa da Allah ya yi mu dukan mu ‘yan uwan juna ne, mu zauna lafiya. Da Kiristan da Musulmai da kowane haƙida, in dai a haƙidan ba a sukan manzan Allah, ba a taɓa iyayensa, to kowa da kowa ya gane shi mutum ne wanda yake tun tun tuntuni akwai tarayya a tsakani tun zamanin annabawa har zuwa yanzu da suka fake ba mu iya ganin su da ido. Yawwa, to wannan shine babban dalilin kowa da kowa ya gane kowa mutum ne kuma kowa wajibi ne ya zauna da kowa lafiya. Domin musulunci bai zo mana da ta'addanci ko ƙiyayyen wani ba. Sai dai in ka ga mun ƙi wani mu 'yan faila a matsayin mu na wanda mun gane Allah, Allah shi ɗaya ne kuma babu komai babu kowa in ba shi ba. To shine kowa in ya ce ya gane kiristanci, to ka je ka yi kiristancinka, amma muradinmu shine mu zauna lafiya, mu yi kasuwanci, mu yi maƙwabtaka da su, mu yi komai da mu yi tarayya da su komai da komai, saboda ba wani addini da ya zo ya ce hakurin hakurin ka yaƙi wani ɗan addini muddin ana zaune da shi lafiya. Wannan shine dalili na farko.
Yawwa. To kamar yanzu wannan maulidin Annabi Isa da kace za ka yi shi a yau ranar Alhamis 25 ga watan Disamba kenan 2025. To shin kana taya Kiristoci murnan aihuwan Annabi Isa ne ko kuma menene?
Kana da hikiman yin tambaya. Eh, a hakikanin gaskiya wannan kamar yadda aka saba ana ganin duk ranan Christmas Lokacin ne Kiristas, ba ka karkace arna. Yawwa, Kirista. Saboda su ma da addininsu, saboda ire-iren wannan maganan a mu'amalantansu da na yi. Ka gane? To yakan nuna mun hakan yakan sa su ji ɓacin rai, ana ce musu arna, wa'insu daga cikinmu suna ce musu ‘'yan wuta, wanda ni ban fahimci addini kuma a haka ba. Yawwa, to wannan al'amari shine su Kirista suna irin nasu murnan, ni ma ina irin nawa murnan a matsayina na wanda ni babban masoyi ne ga Isa Almasihu. Ka gane? Babban masoyi ne ga shi Annabi Isa Almasihu, saboda sufi ne, kuma ni a tafiyan sufaye nake. Wannan shi ne.
Alhamdulillah. Ito malam, mutane za su so su ji, to kai shin wani irin kai murna kake yi na wannan aihuwan Annabi Isa din? Wani irin kake shin? Ka ɗan musu bayani, ka ɗan fito musu da abin fili yanda al'umma masu kallon mu da sauran mu za su fahimci kai wani irin murna kake na aihuwansa, kamar wani irin maulidi kake.
Yawwa, maulidi ne nake, akan zo a ɗan yi bayani wa mutane duk abin da duk na dunkule shi a cikin maganar farko, su gane cewa Annabi Isa fa annabin Allah ne, ba abin a ƙi shi ba ne. Kada wani ya ji an ce wai dan Kirista suna Kirsimeti dan Annabi Isa, ya sa masa jin ji a ransa ƙin Annabi Isan ko kuma tsanan abin da yawa. Shine na fito na ce to ni zan bayyana wa mutane cewa Annabi Isa annabin Allah ne, ya cancanta a fito a yi murna da shi, kamar yadda wa'insu daga cikinmu ma wanda ba koman kuma ba sukan fito su yi birthday su, balantana Annabi Isa annabin Allah. To na fito ne ina murna da Annabi Isa kasancewansa sufi, kuma ni ma ɗin sufi ne, kamar yadda ɗazu na gaya ma, ko in ce ina koyi da sufaye a babin tawadu'u yadda aka koya mana na ladabi na wannan. Sa'annan Annabi Isa alaihi salamu, akwai wani ɗan takaitaccen tarihinsa da nake so in bayar gaba, ban san ko akwai lokaci dai bar mu ko lokaci ba zai bar mu ba. Amma dai a taƙaice abin da nake so in gaya ma shine Kirista su gane, Musulmai su gane, kowane ɗan irin aƙida ya gane, wannan rana ne da ya fi kamata a ce Kirista da Musulmai mun fito mun yi murna a cikinsa kawai kai tsaye, saboda in mutum ya nuna ƙiyayyen wannan rana, tankar na nuna ƙiyayya ne da Annabi Isa Almasihu, kuma hakan bai kamata ba.
To, kamar yadda malamai suke faɗakarwa cewa wannan rana su Kiristoci, tunda ka ce ba a bayani bai kamata in ce musu arna ba. Su Kiristoci suna murna ne, amma dai kafin su Kiristoci suna murna ne da aihuwar Annabi Isa a mazauninsa na ɗan Allah. Shi kuma Allah yana fushi da wannan danganta shi, tunda an ce shi lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. To amma kuma su sukan zo suke cewa ai Annabi Isa ɗan Allah ne. Suna danganta shi, suna danganta ɗa wa Allah, kuma Allah shi ya barranta kansa da aihuwa, tunda shi Allah ba mai aihuwa ba ne. To shi Allah na fushi da wannan rana ne, to kuma shi yasa waɗansu daga cikin mutane su ma suke fushi da wannan rana. To shin menene zaka ce dangane da wannan, yanda su suke danganta Allah da ɗa?
Lallai wannan danganta Allah da ɗa da suke yi, su gane. A farko abin da na gaya ma shine ni ɗan faila ne. Mutum ne wanda ya tafiya cikin Allah, kuma ina kan tafiya cikin Allah. Kuma alhamdulillahi, wallahi mun fahimci Allah ta yadda muka fahimta daidai gwargwado, kuma muna kan tafiya. Shi Allah shi ɗaya ne, baya da abokin tarayya. Ba wai ɗa ba, a'a, hatta ni da kai a ƙa'idan Allah babu ne. Ba wai ɗa ba, ba wai a ce Allah na da ɗa ba. A'a, ni da kai ma a ƙa'idan shari'a na Allah, tauhidi tsantsa, ni da kai ma a yanzu haka ba muna magana ba? To amma babu mu. La shay'a illallah.
Na'am, ban gane ba amma fa malam.
Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Shine kawai. Komai ya mutu kawai sai Allah. Yawwa, to wannan shine, ba wai a'a a danganta wa Allah ɗa ba. Shi Allah shi ɗaya ne bai da abokin tarayya. Ba wai a'a wai Allah na da ɗa ko mata ko uwa ko uba, a'a. Hatta ni da kai a Allah babu mu.
A wannan malam kayi mana magana cikin wani sarƙaƙiya ne, ban fahimci dai wannan bayanin ba ni da da kai ma ban
To, ai maganar Yawwa, maganar da ake na ma'arfan kenan. Hatta ba wai a danganta wa Allah ɗa ba. Ina jin da dama.
Na gane.
Hatta ni da kai a Allah babu mu. Allah shi kaɗai ne bai da abokin tarayya.
To malam.
Eh, Allah baya da abokin tarayya.
Na gane.
Eh, hatta mu da kai, ina jaddada ma, hatta ni da kai a yanzu muna motsi ko?
Eh.
To babu mu.
To fa.
Eh, kullu shay'in halikun illa wajhahu.
To alhamdulillah.
In ka dura da ka ga ai a cikin suratul Rahman Allah na ce kullu man alaiha fan, ba ya funa ba fa. Ka fahimci ayan da kyau, ba ya funa ba. In an ce ya funa, da a ce komai zai ƙare. A'a, ba haka ba. Komai an gama ya ƙare, kawai sai zatin Allah.
Na'am. Ai daidai malam. Eh to malam, kasan ku sai dai ku masu karatu ne wannan, kuma wanda suke kallon masu kallon mu da sauraron masu karatu za su iya fahimtar abin da kake nufi. Amma ni gaskiya in mun gama kada lokaci abin nan da ka ƙara fahimtar da ni wannan bayanin.
To ba Wannan ba matsala.
Sannan ya malam, masu kallon mu da sauraron mu za su zo su ci bambancin kai naka maulidin. Ka gane? So sabila da ni ma da karan kai na ji maulidin, na ji abin ya mun wani iri. To amma dan Allah, me bambancin kai maulidin ka da maulidin da su suke yi?
Babu bambanci.
Ban gane ba.
Kamar yadda na gaya ma, a Allah, ba wai a danganta Allah da ɗa ba, ko wani uwa ko uba ko mata. A Allah, in mutum ya san Allah, hatta shi babu shi. Ka gane? Shi Allah shi ɗaya ne. Kuma duk abin da ka riska, ka gani da ido ko ka ji a ranka, to Allah ne.
Na'am.
Allah ne. Duk abin da ka gani da idonka ko ka riska a zuciyanka ya ɗarsu ma a rai, to Allah ne.
To.
Wannan shine babban dalili na, saboda shi Allah shi ɗaya ne. Annabi Isa kuma manzansa ne, kuma kamar yadda wa'insu ma suke bayani, kaga suna cewa wai Kirista ‘yan wuta, wai waye ɗan wuta. Kowa abin da nake so ya tsaya akan aikinsa. Kowa ya tsaya akan aikinsa. Saboda shi fa ka fahimta, addini fa ba sallah ba ne kaɗai addini. Kyawawan halaye, zama da makwabci lafiya, taimakon ‘yan uwa, duk addini ne. Amma ita sallah, eh, a azamul ibadat ne. Amma kuma ka sani, rashin yin ta dan Allah yakan kai mutum halaka kuma. Ita sallah. To ka gane wa'innan kiristoci fa suna wa'insu irin wato taimako wanda yake dole mutum ya fahimta addini suke yi. Kuma idan har ana ganin cewa shi Annabi Isa shi annabi ne wanda ake ganin ya wuce, to kamar yadda na gaya ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mai hikima yana cewa wai ta ɗaura fil adwar fi kulli haikalin hatta badalin nas karman muqaddasa. Shi Allah shi ɗaya ne cikin tajallinsa, yayi tajallin, yayi tajallin, ya cire wani bawa ɗaya, manzon Allah. To da wannan bawan he komai ya samu, he komai ya samu. To saboda haka duk abin da ka gani ko in dai mutum ne, to in ka duba suransa kawai da aka ga Muhammadu ne. Shi yasa saboda duk rayuwa na cikin Muhammadu ne. To kasancewan haka dole mutane su gane Annabi Isa fa Annabi Muhammadu ne kai tsaye kawai.
Annabi Isa.
Eh, Annabi Muhammadu ne kai tsaye, kuma dole a so shi a bi shi.
Eh, to adamun kamar yadda mu a addinin mu kaga su Kiristoci ba su yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma na san a mazaunin ka na shugaban yan faira, kai kana son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, ina son shi.
Kuma kana bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma su menene yasa, ai na tambaye ka na ce maka menene bambancin maulidin ka da maulidin su?
Eh, na kuma ma bayani.
Kace
babu bambanci. Abu ɗaya ne.
Menene? Duk ɗaya ne?
Ɗaya ne. Yanda suke yin haka nake yi.
Su suna munna ne fa akan Annabi Isa dan Allah ne.
Shine na gaya ma, shi kuma cikin Allah, in dai har ka san Allah, ba wai ɗa ba ko mata ko uwa ko uba ko hatta ni da kai da muke magana ma, a Allah babu mu. Allah shi ɗaya ne. Allah shi ɗaya ne.
Amma malam, abin da nake so
Kuma babban magana, wato kakan yi magana ka ringa ce a fahimtanka Kiristoci ba su san Annabi, a fahimtanka, kar ka ce ba sa so, a fahimtanka. Dalilin abin da yasa na gaya ma haka shine, akwai mutumin da Kirista ne, fasto, wanda ya fito yana cewa yana yi wa duniyan musulunci ta'aziyyan Maulaya Shehu Ɗahiru, kuma musamman Muhammadawa. To abin da kake gaba da shi, ka ambace shi? Ba za ka ambace shi ba. Kuma sau tari muna maulidi, kuma maulidi muna yi don manzan Allah ne. Kuma annan kiristotin, wal iyazu billah, kiristotin da yawa sukan shiga cikin mu har sukan kawo gudumawa. Akwai wanda da ka gan suna kawo ruwa, akwai wanda suna ba da dukiyoyinsu a cikin manzan Allah. Shi kuma manzan Allah, duk wanda ya masa hidima Ko bai taɓa ganin gabar ba a gun tafiya, ba sallah ba, to Allah ba zai bar shi ba, dan aljanna ne.
To, duk wanda ya taɓa yin hidima Ko Kirista ne.
Wanda ya taɓa hidima wa manzon Allah. Ko waye.
Ko da ce bai yadda da Ko da bai yadda da abin da manzon Allah ya zo da shi ba.
Ko pagan ne. Oi Allah. Ai ba a hidima wa manzon Allah, Allah baya ƙaunanka. In kaga ka hidimta wa manzon Allah, to haƙiƙa Allah za ka zaga cikin zirin 'yan aljanna. Ka gane shi fa Allah ya gama komai. Ba wai yanzu yake ƙaga ba, ya gama komai, ya ƙare. Yawwa, ya ce wa'innan ku je aljanna, ban kula ba, wannan ku je wuta, ban kula ba. Haula'i ila aljannati la ubali, haula'i ila na la ubali. Shi Allah ya gama komai. Kuma so nawa ne kaga kiristocin da za su zo yin wafati su bar duniya sun cika da shahada? An yi haka da yawa.
Kirista.
Ana ba Allah ana ba wa musulmi shahadan bai ɗauka ba, wanda yake ganin shi musulmin ne, saboda wani abu da yake cikin zuciyarsa na munafinci, bai riƙe shahadan ba. Sai shi wannan kiristan, saboda na da lafiyayyen zuciya, sai ya karɓi shahadan kuma ya cika. To yanzu Allah zai kisa shi aljanna ne saboda bai taɓa sallah ba? Ba zai ki ba. Kuma sa'annan ni yanda na fahimci Allah shine, shi Allah da kake gani, kowa a duniya bawansa ne. Da ya zubo mu kuma kowa da ya raba masa aiki. In kaga kana yawan sallah, wannan Allah ne ya yanka ma da yawa. In kai kana yawan azumi, wannan Allah ne ya yanka ma da yawa. In kai kana yawan zuwa coci, wannan Allah ne ya yanka ma da yawa. Ni kirista ne, a ni basayi ne, ni inyamuri ne, ni waye, ni pagan ne, kowa da yanda Allah ya raba su. Kuma wallahi kowa da kowa a duniya Allah dai iya dunkulawa ya sa aljanna, kuma ba wanda ya isa ya tambayi Allah me dalili.
Haka ne wannan. Wannan gaskiya ne. To masu kallon mu da sauraron mu, muna dai ci gaba da tattaunawa ne tare da shugaban 'yan faira na Afirka. Wanda na ce na garin Bauchi State, ya ce ba haka ba, na Afirka ne gabaki ɗaya, na kuskure gurin faɗan wannan. So amma a mazauninka na shugaban 'yan faira na Afirka gaba ɗaya. So an san duk wani ɗan faira da gan shi da gashi a kansa.
Haka ne.
Da kuma gashin a dudunkule, a ɗaɗɗaure. To amma aka yi muka ga kai gashin ka kuma kai ma ba gashin ma, kai tandal kwal.
Yawwa. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Lokacin shi ɗan makaranta, ɗan firamare, in bai nemi bajin makarantan ya sa a gaban rigansa ba, da a gane ɗan makarantan ne?
Ba dai ba gane.
Amma ɗan masters na da baji?
Ba da shi.
To haka ne. In tafiyan ka ƙarami ne, to dole haka ne alama. Dole he da alama a gane ka. Idan tafiyan ka yayi nisa, ka gane? To da gashi, me wani gashi kuma? In tafiyan ka yi nisa, to da a ga ba bajin a jikin kari, kwalliyan da kaga dama shi da kai ka je makaranta. To haka ne lamarin. Tafiyan su ne bai kai ba, wallahi in sun gane da su cire.
Na'am.
Eh.
To amma menene dalilin da ya saka ga duk wani ɗan faira ta wannan ake gane shi?
Eh, yawwa. To shi dan fairan da duk ake gane shi ta wannan, tafiyansa ƙarami ne. Tafiyansa ƙarami ne. Wallahi tallahi mutum duk yanda ya kai da kin faila, ko kuma duk yanda ya kai da wannan ɗin faila, na rantse da Allah in na tsaya haka da malin nan, ya san ni ɗan faila ne.
Na gode.
Wallahi ya sani.
To amma
ba he an masa wani bayani ba.
Duk da lokaci ya ja kuma mun kusa mu kai ƙarshen hiranmu. Dan Allah na so ka ɗan fahimtar wa mutane menene shi wannan faila ɗin.
Faida, in an ce faida a larabcensa, kaman wani abu da wani kwarare na baiwa na ilimi na sanin Allah da shari'a. Amma abin da faila ya dunkulo, malamai sun yi bayani daban-daban daban-daban, shehunai. Yawwa, domin maganan shehi, to sai shehi fa. He shehi. Shi yasa wani karin magana kafin wannan, akwai wani yare da su sufaye suke yi. To wanda yake dole warware maganan sai su da aka ji suna man qala qala Allahu faqad kafara. To kaga in kai larabci ka karanta, in ka zo zaka ce a duk wanda ya ce Allah ya ce ya kafirta, to kenan Qur'ani maganan waye? Sai a sa masa wasu wasi.
Haka ne.
Tunda a larabcin haka ne, man qala qala Allahu faqad kafara. A larabcin da a ce wanda ya ce Allah ya ce ya kafirta, to amma ba haka zancen yake a gurin sufaye ba. Su sufaye suka ce man qala qala Allah, duk wanda ya ce Allah ya yi kailula, irin baccin nan na rana da ake yi, to faqad kafara, hakika ya kafirta. To kaga zancen, na ji daɗi da kamun wannan tambaya, saboda shi tambaya ana yi ne mu wanda ya san abu. In ka je kai tambaya ma wanda bai sani ba, to dai kwaɓa abin gabaki ɗaya.
Haka ne.
To faila, a taƙaice malamai sun yi bayani iri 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 akan faila, amma don baka ɗaya, kana ji, kasancewan lokaci ya ja, yawan ta zikiri, yawan ta karatun Qur'ani, ka gane, ka sani.
Na gane.
Karatun Qur'ani zikiri ne.
Har ma an ce ba zikirin da ya kai shi, in ji shugaba. Zikiri ne la ilaha illallah, istighfari, yawan sallah, yawan karatu da sauransu, yawan alkata alkhairi, zama da kowa lafiya.
Shine faila.
Eh, wannan shine faila.
Masu kallon mu da akwai wani bayani ne?
A wannan shine faila kawai, ƙarshen zancen kenan.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muke so mu tsaya.
In akwai tambayan da
Kuma insha Allahu na muku alƙawari, kamar yanda yau malam shugaban yan faira na Afirka gabaki ɗaya dai gabatar da maulidi na Annabi Isa kamar yadda ya faɗa. To da mu so mu zo mu ga wani iri ne shi yanayin wanda yake gabatar da maulidin shi nan. Duk da na tambaye shi na ce me bambancin na Kiristoci da nashi, ya ce ba bambanci.
Ba bambanci.
To da mu zo mu ga shi wani irin maulidi yake, shin na kiɗa da rawa ne ana cashewa? Eh, ko yaya ake yi dai? In Allah ya so da na muku alƙawari, kamar yadda muka yi live da shi wannan da daddare ma, kamar yadda ya gabatar, dan zo wajen domin in ga yadda abin da yi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a kuma da nasa tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Malam ina so kai mun sallama masu kallon mu da sauraron mu.
A masu sallama, masoya da wanda yake suka ji wa'insu abu wanda yake na ƙiyayya a cikin ransu, ku sani duk gabaki ɗaya wannan haka Allah ya tsara kuma ya so a yi. Amma kuma da mai yabo shi da yabo da zaki da ƙiyayya, mu 'yan faila mun dunkule shi guri ɗaya, mun ɗauke shi abu ɗaya ne. Kowa muna son shi, kuma muna fata kowa ya zo mu yi tafiya na wannan tsari da muka ɗauko na maulidin Annabi Isa, saboda shi ma ya samu ya tsira.
To ai malam, ka ƙara dawo da magana ba.
A'a, ba magana ne na dawo da shi baya ba.
To ai kamar yadda ka san ana muna ƙin yin maulidin Annabi Isa kamar yadda Kiristoci suke cewa Annabi Isa na da ɗa. Ko ba ka bane? To kai ka ce maulidin da yadda Kiristoci suke da yadda za ka yi duk ɗaya ne. To haka mu kuma muna ƙin wannan maulidin.
Duk ɗaya Duk ɗaya ne, ba bambanci.
To kuma ai ya da ai mutane su zo ya malam.
Eh, ai sun zo sun gani. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.